Barcelona ta maye lambar Xavi Hernandez da ɗan wasa Pablo Gavi. Bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi wa ɗan wasa Gavi rajista a matsayin ɗan wasan ƙungiyar farko daga ƙaramar ƙungiyar. Golden Boy zai sanya riga mai lamba 6, tsohuwar lambar gwarzon ɗan wasan ƙungiyar kuma koci a yanzu Xavi Hernandez. A nan kuma a hukumance, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta sanar da ɗaukar ɗan wasa Joao Cancelo daga Manchester City. Yarjejeniyar aro da farko tare da zaɓin biyan euro miliyan 70 don siyan ɗan wasan a lokacin rani. Yayin gabatar da sabon ɗan wasan Bayern Munich ɗin, Joao Cancelo ya bayyana wa 'yan jaridu cewa bai samu lokacin buga wasanni da yawa a Manchester City ba 'yan makonnin da suka gabata, wanda hakan ya yi tasiri kan yanke shawararsa na barin ƙungiyar. Joao Cancelo ya ƙara da cewa barinsa Manchester City ba shi da alaƙa da dangantakarsa da Pep Guardiola, kocin ƙungiyar. Hakika ya bayyana cewa yana son fitowa a dukkan wasanni a farkon farawa. Joao Cancelo ya ƙara da cewa yanzu wannan sabon ƙalubale ne da zan fuskanta a irin wannan kulab ɗin mai ɗimbin tarihi, wanda hakan zai zama mafarki ne a gare ni. A wani labarin kuma a hukumance, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon ta kammala siyan ɗan wasa Hector Bellerin mai shekaru 27 daga Barcelona a kan euro miliyan 1. A cikin yarjejeniyar, Barcelona za ta samu babban kashi idan ƙungiyar Lisbon ɗin ta siyar da ɗan wasan bayan na Spaniya a nan gaba. Wani rahoto ya bayyana cewa yarjejeniya ta dakata. Arsenal ta kasa shawo kan Brighton domin ta siyan mata da ɗan wasan tsakiyar ta Moises Caicedo a kasuwar musayan 'yan wasan watan Janairun da muke ban kwana da ita. Ɗan wasan mai shekaru 21 ɗan ƙasar Ecuador ya yi matuƙar son tafiya Arsenal, amma ƙungiyarsa ta Albion ta buƙaci a biya fam miliyan 80 domin sallamar da ɗan wasan. Bayan Arsenal ta kasa ɗaukar Moises Caicedo, tuni Arsenal ɗin ta kammala ƙulla yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa Jorginho daga Chelsea. Kuma ƙungiyar ta Gunners nan ba da jimawa ba za ta sanar da ɗaukar ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Italiya a hukumance. Nan ma dai a hukumance, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace ta ɗauki ɗan wasa Albert Sambi Lokonga mai shekaru 23 daga Arsenal a matsayin aro har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. A wata tattaunawa da aka yi da shi bayan an garzaya da shi gidan gyaran hali, Dani Alves ya bayyana wa manema labarai cewa zai amince da dukkan wani abu da ya zo masa a rayuwarsa, inda ya ƙara da cewa ya bar gida sa'ad da yake ɗan shekaru 15, kuma ya shawo kan yanayi masu wuya da rikitarwa a rayuwarsa. Wannan zai zama wani abu da zai wuce, ba abin da ya tsorata ni, in ji tsohon ɗan wasan ƙasar Brazil ɗin kuma wanda yake taka leda har kawo yanzu. Wani labari ya bayyana cewa Ibrahima Konate ya ji rauni kuma zai yi jinyar makonni 2. Ɗan wasan bayan na Liverpool ba zai iya buga wasannin da ƙungiyar za ta yi da Wolverhampton Wanderers, Everton da Newcastle ba. Kuma zai iya rasa karawa tsakanin Liverpool da Real Madrid a gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai wasan zagaye na 16. In ji Joyce Time. Nan kuma an tabbatar da ranakun da za a fafata wasan dab da na ƙarshe na gasar Copa del Rey tsakanin Real Madrid da Barcelona. Wasan zagayen farko, Real Madrid za ta karɓi bakuncin Barcelona a filin wasa na Bernabeu ranar Alhamis 2 ga watan Maris da ƙarfe 8 na dare. Wasa na biyu kuwa, Barcelona za ta karɓi bakuncin Real Madrid a filin wasa na Camp Nou ranar Laraba 5 ga watan Afrilu da misalin ƙarfe 9 na dare. A nan kuma an kammala, Manchester United ta ɗauki ɗan wasa Marcel Sabitzer mai shekaru 28 daga Bayern Munich a matsayin aro har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. Raunin Eriksen ya sanya United shiga cikin kasuwa a yau, kuma sun cimma yarjejeniyar cikin sauri. A nan kuma wani labari ya bayyana cewa Barcelona ba za ta iya ɗaukar ɗan wasa Sofyan Amrabat ba a ranar ƙarshe ta kasuwar watan Janairu. Babu wata hanya ko dama ga Barcelona, kuma ƙungiyarsa Fiorentina ba za ta taɓa karɓar zaɓi don siyar da shi a nan gaba ba bayan ta ba da shi aro. Barcelona ba za ta iya ci gaba da takalifi ko ƙulla yarjejeniya ta dindindin da ɗan wasan na ƙasar Morocco ba. Wata tattaunawa da aka yi, wani mai rahoto ya ce, "Shin kai ne mafi kyawun ɗan wasan ƙwallon ƙafa a duniya?" Lionel Messi ya ce, "Na sha faɗa cewa akwai manyan 'yan wasan ƙwallon ƙafa da yawa a duniya. Dole mutane ne za su yanke shawara da kansu, ba ni ba."